من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 14 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Na'am? Ai kamar 14 na ce ko? 14 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 7 ga watan 3, miladiya 2023. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Kamar da yadda aka sani, yau muna cikin wannan littafi Su'ul Khuluq, mazahiruhu, asbabuhu, ilajuhu, miyagun ɗabi'u, alamominsu, abin da ke sabbaba miyagun ɗabi'u, sannan kuma maganin miyagun ɗabi'u. Allah ka tsare mu daga miyagun ɗabi'un nan. Yau za mu tashi namba ta 25 daga cikin miyagun ɗabi'u waɗanda ba a son su ga musulmi ko musulma. Duk musulmi na kirki da musulma ta kirki, to ana so ya kiyaye duka waɗannan miyagun ɗabi'u. In kuma ya zame, to ya tuba. Kuma suna daga cikin manya-manyan laifuffuka waɗanda idan mutum yana yin su, to za su ja mashi matsala a nan duniya, sannan kuma za su ja mashi matsala a lahira. Ga kaɗan daga matsalolin da za a fara gani tun a duniya kafin a je can. Shi wannan babban zunubi ne, na ɗaya ne. Idan an zo cikin kabira, cikin Ahalari da aka ce wa manya-manyan zunubai da aka yi magana, sai aka fara daga farko, aka ce wa ya harumu alaihi alkadhib, ƙarya, wal ghiba, wan namima, wal kibru, wal ujubu, duka aka yi ta jerowa. Amma ƙarya ita ce namba farko. Ƙarya ita za ta sa annamima, ƙarya ita za ta sa giba, ƙarya za ta sa ujubu, ƙarya duk za ta haifar da waɗannan abubuwan. Shi yasa wani da ya musulunta yana da laifuffukan shi da yake yi, ya ce shi kam yana so a ƙyale shi ya riƙa yin shi laifuffuka, yana zina, yana shan giya, yana ƙarya. Sai kawai aka ce mashi, to ka kiyayi ƙarya. Ya ce shi amma ba zai iya barin su duka ba. Sai aka ce, to in baka iya barin su duka, bar ƙarya. Saboda haka shikenan ya tafi. Da ya tafi kuma ya yadda ya yi alkawari shi ba zai ƙarya ba, kuma in ya su suka alkawari ba su saɓawa. To sai ya ga idan ya yi zina, wani ya gamu da shi ya ce ya yi zina, ya ce bai yi ba, ya yi ƙarya. Idan ya sha giya kuma wani ya tambaye ya sha giya, ya ce bai sha ba, ya yi ƙarya. Dalilin wannan barin ƙaryan duk sai ya bar sauran zunubin. Saboda haka ƙarya mummunan abu ce, tana buɗo wa mutum wasu zunuban da yawa. Saboda idan mutum ya yi ƙarya ɗaya, to sai ya sa mata makarai da yawa, ya tare ta ta nan, ya tare ta ta nan. Kamar ruwa ne ka ce yana bi ta wani wuri, ka sa yashi ka tare, da ya huda ta can sai kai ƙoƙari ka ɗebo ka tare ta nan, da ya ka juya ta can sai ya huda ta can. Kamar haka ƙarya take, da ka kulle wata ƙofa sai ta buɗo wata ƙofa, da ka kulle wata ƙofa sai ta buɗo wata ƙofa. Saboda haka ƙarya abu ne baya da kyau. Shine namba na 25, alkadhibu. Falkadhibu, ku ji, ƙarya, min al-akhlaqil mardhula, sana daga cikin ɗabi'u masu muni marasa kyau na ƙasƙanci. Wa sifatil qabiha, suna daga cikin sifofi masu muni. Idan aka sifanta mutum aka ce mai maƙaryaci ne, ko aka ce maƙaryaciya ce, ko ba a ƙara faɗin komai ba, daga nan ya isa, an gama aibanta mutum.